Hukuncin da Tribunal Court wato ta yi a jihar Kano, kotun sauraron wato ƙararrakin zaɓe ta Gawuna Garo da kuma Abba Kabir Yusuf, wadda za a iya cewa ɗaukar hankalin da shari'ar ta yi ya matuƙar girgiza al'umma a wannan sati. Sannan kuma hukuncin na kotun za a iya cewa tuni da ya bar baya da ƙura, inda zarge-zarge suka fara sauka kan wasu manya-manyan jigajigan jam'iyyar APC da kuma yadda ake ganin cewa su ne suke da hannu da kuma kitsa wannan hukunci. Sai dai kuma a gefe ɗaya ana ganin cewa ƙuri'ar da aka zabge ma Abba Kabir Yusuf, ƙuri'a sama da 160,000 da wani abu, tamkar ita ce ƙuri'ar da ta janyo aka zazzage duka yawan ƙuri'un Abba har ma ta tabbatar da nasarar Gawuna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannan mu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. Idan yanzu ko fara ziyartar muku, daure ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora suke zuwa a gare ku cikin sauƙi. Jam'iyyar NNPP ɓangaren wato Abba Kabir Yusuf da kuma injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso sun yi fatali da kuma watsi ma'ana da wannan shari'a da aka gudanar tsakanin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da kuma Abba Kabir Yusuf. Shari'ar da kuma ta tabbatar da nasarar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da kuma zabge ma Abba ƙuri'u sama da 160,000 da wani abu. Wanda wasu ke ganin cewa wannan zabge ƙuri'u bai zo akan daidai ba. A cewar wato gwamnatin ta jihar Kano dai ta tabbatar da cewa Tribunal Court ta aikata babban kuskure, kasancewar babu inda za ka zabge ƙuri'ar abokin hamayya kuma ka tabbatar da wani ba tare da shi ma ka zabge nasa ƙuri'un ba. An dai kiyasin cewa ƙuri'un da aka zabge ma Abba ƙuri'u ne marasa sitamfi da kuma kwanan wata. Wannan shi ne dai kaɗan daga hujjojin da ita kotun ta bayar. Sai dai jam'iyyar ta NNPP ta yi fatali da kuma batun ɗaukaka ƙara, da tuni yanzu haka ma alƙalai lauyoyin jam'iyyar sun ɗaukaka.